Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Banda dai an ce in yi magana, ban so in yi magana ba. Don duk abin da za mu faɗa bai kai abubuwan da ake faɗa cikin wannan yabo ba. Domin ni ina da wata musamman wata ƙa'ida ta. Kusan duk inda na je, musamman in ji ana diwanin Maulana Shehu Ibrahim, wai a ce za a tsayar da diwani wai kuma wani yi magana? Gaskiya ni ban yarda da wannan ba. To ai duk abin da za ka faɗa, in dai faɗar annaba za ka yi, ba za ka kai ushirin ushirin abin da Shehu ya yi ba. Saboda kullum ina faɗa ina cewa in dai ba alƙur'ani ba, wannan alƙur'ani ba inda aka faɗa annabi sai alƙur'ani. Saboda alƙur'ani wanda ya san annabi ne yake magana akan annabi, shine Rabbul Izzati. Amma in wani zai magana akan janabi na Sayyidina Rasulullahi, kamar bai san komai ba ne. Yadda Maulana Shehu Ibrahim ke faɗa ke cewa linatruk bahara amdaji hirawa, ko kuma yana cewa wa Ahmadu sirru zati wa zatu sirruha tasawa ala idrakihil jaldu wahina. Wato yake cewa wato riskar haƙiƙar manzon Allah, mutum ya fahimci haƙiƙar annabi, to da wanda yake ƙaƙƙarfa kamar ka ce da ƙudubal aqdabi, wanda ya kai ƙololuwa cikin muƙami a gurin Allah cikin wilaya, da ɗan naziri to ɗaya suke. Kamar ka ce profesa, irin tsohon profesan nan da wanda ya shiga ya suna makarantar nan kafin a shiga naziri, firinoziri, da shi to duk ɗaya suke. Saboda fahimtar haƙiƙar annabi, irin abin da Allah ya tattare wa manzon Allah na girma, na ƙasaita, na kamala, wannan sai Allah. Isa can wani wurin za ka ji shi yana cewa Muhammadu lam ya arifu gairu ilahihi. Shi fa in ba Allah ne fa kaɗai ya san shi, shi annabi Allah ne kaɗai ya san shi. To amma in muka zo muna magana kuma akan kuma wato bayan Allah wanda suka yi yabo cikin janabi na sayyidina Rasulullahi, magana gaskiya ba ka samu kamar Maulana Shehu Ibrahim ba, wanda yake faɗar annabi kamar Shehu. Sai dai ko in ka leƙa Jawahirul Ma'ani, nan ma ka ji yadda Shehu Tijjani yake bayani akan annabi. To dama ai mun ka ilda abu ɗaya ne, abin da yake Jawahirul Ma'anin shine a diwani, duk daga Shehu Tijjani ne. Shi yasa ba tsawaita magana zan ba ƴan uwa, wato dan abin da zan ɗora kaɗan abin da malam ya faɗa kenan. Wato sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallam, ko in ce soyayyar annabi, wato kaiwa matuƙa cikin soyayyar annabi, to shine haƙiƙar imani. Yana daga cikin cikar imani soyayya ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi isa yana daga cikin alama ta soyayyar manzon Allah, duk abin da aka dangana shi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ka ji kana son wannan abin. Duk abin da ya raɓu zuwa ga shugaba ka makance kawai ka ji abin ya yi ma kana son sa, ya yi ma daidai. Shine yadda ka ji Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin diwani, yana cewa arani uhibbal qurba wasahaba jumlatan wa alan wa ansaran lihubbil muzammili, wala siyama shaykhain summa khalifatan yukanna aba amrin wa sunwal mubajjali. Sai ce kadhalika min hubbi hubbi liɗebatun wa ummul qural badaha ala kulli manzili, kazalika min hubbihi hubbu madihihi wa asma'ihi asma'i khairu mu'ammali, wa hubbi li ahli llahi ansari dinihi, wa bugudi liman adahu fi kulli manhal. Sai ce falastu hibbu dar shay'an suwa'ahu wa lastu uadi ghayra ada'i mau'ili. Yace kana gani na ina son Larabawa, inji Shehu Ibrahim. Yace urubbul arba, ina son Larabawa saboda ni lihubbul muzammali, saboda annabi balarabe ne. Shi sa haɗari ne ka kiyaye, kar a zo ana faɗan ana ka ce kai Larabawa, Laraba wannan, ka kiyaye kanka. Duk ƙabilar da ka san za ka taɓa to ka kiyaye Larabawa.
Manzon Allah arabiyun ne, balarabe ne. Kakka ce dole ka so larabawa saboda manzon Allah balarabe ne, ba ruwanka ya me suke yi a kai dai tunda annabi balarabe ne, larabawa tsarkaka ne, ina son su. Arani uhibbul ubba wasahaba jumlatan, sai ya ce ina son sahabbai gaba ɗayan su, su ma li hubbul muzammili. Kaji gaskiya, saboda annabi, saboda su Allah ya haɗa da annabi, su suka zo a zamanin shugaba, tun da haka ne gaba ɗayansu ko ina son su. Kaji gaskiya. A ranar uhibbu wasabu salihu ya ce wa alan, ya ce ina son ƴaƴan gidan annabi, ina son sayyida Fatima, ina son sayyidina Hassan, ya ce ina son sayyidina Husaini, ina son Shehu Tijjani, saboda ɗan gidan annabi ne, jikan manzon Allah. Ina son Maulana Shehu Ibrahim, ina son Ahlul Baiti. Dan me ya ce luhubbil muzammali, shi ma saboda soyayyar annabi. Sai ya ce wa ansaran, ina son mutanen Madina. Daman ya faɗa a cikin hadisi, ayatul mumini ayatul imani hubbul ansari. Yana daga cikin alamar kai mumini ne kaje kana son mutanen Madina. Yana daga cikin alamar munafunci ka ce mutum munafiki ne in ka ga baya son mutanen Madina. Duk saboda annabi. Shi isa mutanen Madina kawai ka so su. In ka je Madina aka ce wannan dan Madina ne, ba ruwanka, kawai ina son sa saboda ya taso a garin annabi. Amma malam Majnun Laila ma ya ga irin garin karen Sulaila, ya zo yana girmama wannan karen, ya shiga hali, ya kuma kai ka ga dan Madina. Ya ce haka nan wa alan wa ansalihu bil muzammili, ya ce in haka nan ina son maka Ummul qura kenan. Shi yasa a kiyaye, kakka dinga cewa ai ni naje ƙasa mai tsarki ba ruwa na, ba ruwanka, ba za ka je ko maka ba. Maka annan manzon Allah ya kaiwa da komowa. Maka ce take da wata hususiya da wuya ka shiga wata hanya a Maka manzon Allah bai taɓa bin wannan waje ba. Sai da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shekara 53 a cikin garin Maka yana kaiwa da kawowa. Kawo ka dole ka so Maka. Shi yasa Maulana Shibran ya ce ina son Maka, ya ce hubbi li ɗaibatan, haka nan soyayya ta da Madina, ina son ɗaiba shine Madina. Daman ya tabbata cikin hadisin Buhari, imani yana tattarowa zuwa Madina kamar yadda mucijiya take tattarowa zuwa ga raminta. Sai ya ce wa hubbi li ahlillahi ansari dinihi wa bughdi liman adahu fi kulli man ali. Yace saboda soyayyar annabi duk wani mutumin kirki ina son sa, duk mutumin kirki ina son. In ka ji wani masoyan annabi, wani na Allah, ka ji yana kana da ƙaiƙayi a cikin zuciyarka da shi, to alamar soyayyarka da shugaba ba ta kai matuƙa ba. Amma in ka cika masoyin annabi, duk musulmi suka da tsakaninka da shi tas, duk masoyin annabi sai ga zaka iya zama barin sama kai mai hidima. Mu duba shehunan mu ga yadda suke, za ga yadda suke wa al'umma hidima. Ai tsananin soyayya su ne da annabi. In mutum ya zo musu wannan masoyin annabi ne, ko sai suna son sa. Shi za ce wa hubbi li ahlillahi ansari dini wa bugudi liman adawa. In ka ga yana kin wani, to maƙiyin janabin annabi ne, shi yake ki. Yace kai ni fa falasu hibbu dara shay'an suwa abu, ni fa bana son kowa sai annabi, kuma ba wanda nake ki sai wanda yake kin janabin sa mai alfarma. In ka ga maƙiyina to nan wanda yake kin janabin sa, amma duk mai son annabi ina son sa. Yasa mawaƙin nan na Zaria, Allah ji kansa, Na Mange, Ali Na Mange, yake cewa wallahi ina son masoyin annabi ko ya auren mun matata. Ka san ku bakka da abokin faɗa wanda ya lallabo ya aure ma mata ko? To tun da yana son annabi ko ya auri matata ina son sa. To haka ake so ka zama. Duk abin da ya danganta da annabi ka ji kana son, sai ce hubbi madihihi, haka nan yaban annabi abin da aka yi kenan, ka ji kana son yaban annabi. In masoyin annabi ko ne zai ma duk irin Lalatar da zai ma yi cuce ka, ka ji yayi ma kana son, saboda me? Saboda yana son annabi. So ake ka ji bakka da maƙiyi sai kafiri, amma in ka ji wani ɗan uwanka musulmi, kuna zaman wazifa da mutum, suna tare, ɗan uwanka mumini mai ka ji ba ka son sa, ka ji bai ma ba, ka ji menene, alamar da wani abu babu soyayya a cikin zuciyarka kenan, da matsala kenan, ba kai inda ake so ba wallahi. Sai ka ji ka fes, ka ji wanda ya ɓata ma ma ka fi son sa, wanda ya ɓata ma ya ci mutuncinka baya son ka, tunda da yana son Allah da annabi, eh, ka fi son sa. Shi shugaban nan ba haka yake ba, ko ba ku gani ba? Wani ya zo wucewa, aka ce Muntari ya ce ga kakana nan, na ce da kai da kakan naka kun ci kazan kazan ku a gabanmu. Aka je a ga masa, ya ce ni kuma sai zina ƙara sansa, ya ebi kuɗi ya tura masa kullum, har ya mutu kullum sai an ba shi kuɗi. Ka ake so ku a zama har ya mutu. Wani bawan Allah kuma shi ma a gabanmu shekara kusan 30 ko 20 da wani abu yau, ya ce ina son ganinsa. Muka ce to mu shiga cikin zawiya. Yana shiga cikin zawiya dinga zazzage-zage, yana ci wai saboda ɗansa yana zuwa gurin shehi, wai an haukata maɗa saboda ɗansa yana zikiri. Yanzu mu nan mahaukata ne? Yana zagin shehi, ya ce ya a hankali kan jama'a na su ji ka, ka san suka ji ka za su duke ka, ni ko ba na so su duke ka. Sai da ya gama zai fito, shi kamo rigarsa ya ce zauna, ya ce wannan abin alheri da ka kawo mun ai ya dace mu wa annabi salati. Ya ɗaga hannu ya ce har ga Allah na yafe ma, har ga Allah ba na so Allah ya kama kuma dan Allah kakka gaya kowa. Shi ya rako shi yana ta munna, na gode, na gode, ya tafi. Ba wanda ya sani, shi bai gaya kowa ba. Sai washe gari mutumin ya zago, ba zan faɗi sunan mutumin ba. Washe gari mutumin ya dawo, da ya dawo shi ya faɗi wannan labarin, ya ce ga abin da ne wa shehi jiya, yana kuka, ya ce na kasa bacci, yi min afuwa. To kun ji halin annabi, kun ji halin masoya annabi. To irin wannan ko ba za mu iya ba, mu dinga kwatantawa, dinga kwatantawa. Wannan shine soyayyar annabi. Duk masoyan, duk abin da hali na shugaba ka dinga kwatantawa. Amma ba in taɓa mu zama uwa dage, balantana haka ɗauko carbi ko kai wa wani ɗan uwanka baƙar addu'a, wannan bai kamata ba. La fahar abin da ban taɓa yi ba kenan, in wani ɗan uwana baƙar addu'a ban taɓa yi ba wallahi. To haka muke so mu ma mu zama. Idan ka ga ɗan uwanka ya samu wani abu na farin ciki, ko wata ɗaukaka, ko jama'a, ko wani haske, ko wani kuɗi, ko mene, ka ji ka fi shi farin ciki. To soyayya ta yi kyau kenan. Eh, haske ya sauka a ruhi kenan. In ka ji wani abu baƙin ciki ya same shi, ka ji ka fi shi baƙin ciki. In ka ga ya samu wani ci gaba a rayuwa, ka je kai taimar ma addu'a Allah ya ƙara shi. Ba shi kenan ba sai ne. Tunda dai bai fika soyayyar annabi ba, ba shi kenan ba. Wannan ne kakka yadda wani ya fika soyayyar annabi. Nan soyayyar annabi kakka yadda wani ya fika. Wannan ka girma, in ka ga wani ya zabura cikin lamarin shugaba, shi ma ba wai hassada hakan ba, kai ma zabura ba kai, kai ma sai ka zabura, ka ta salatin annabi, kai ta ayyuka na alkhairi. Haka ake yi. Allah ƴan uwa mu tsaya mu kula. Kuma a ƙarshe Shehu Allah ya saka masa da alheri, Allah ya jaddada rahama gare shi. Dan uwan mu Zaharaddini, Allah ka bashi lafiya. Zaharaddini, Allah ka bashi lafiya. Duk abin da yake damunsa saboda alfarman annabi, Allah ka yaye masa. Mu karanta Fatiha ɗaya, li'ila fa ka fati salatul fati ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم ما سبق ناصر الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إلى الله ka bashi lafiya. Ko me yake damunsa Allah ka yaye masa.
Ko menene bai fi ƙarfin Allah. Muna tosili da annabi. Abokinmu Zaharaddini, Allah ka bashi lafiya. Abokinmu Zaharaddini, Allah ka bashi lafiya. Dan duk munan duk abokan juna ne. To Allah ka bashi lafiya, mu ma Allah ka ba mu lafiya, kai mana liɗifi, Allah kai mana liɗifi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin للفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ لا أزل ولا أبدا زمانا ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. بل صلاة مطلقة حيث لا أزل ولا أبدا ولا زمان ولا مكان ولا أول ولا آخر. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك ونبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. A kwano ruwan sha. Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,
الله.
لا إله إلا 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 الله.
يا
لا إله إلا الله.
يا
لا إله إلا الله. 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 محمد رسول الله. لا إله إلا الله. محمد رسول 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 الله. يا محمد رسول الله. محمد رسول الله. يا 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 محمد رسول الله. مولانا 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 رسول النبي. مولانا رسول الله. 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 اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره
ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين.
والحمد لله.
الحمد لله.